Ai da ya ce su je su nemi gwamnoni, inda ina cikin tawagarsu zan ce musu, sai in ce masa aikinka daban, na gwamnoni daban. Abin da muka zo a kai shine harkar noma da harkar lafiya da harkar ilimi da harkar zirga-zirga na transport da harkar kaza da harkar kaza. Maganar da muke ita ce, yaya za a yi ka samar da asibitoci kamar yadda gwamnatin PDP ta baya ta yi, a kowace local government a samu asibiti wanda ta gina? Ya za a yi ka rayar da, ka farfaɗo da medical centers da ake da su da teaching hospitals?
Akwai ziyara da ƙungiyar dattawan Arewa ta ACF suka kai wa shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma a wannan ziyara sun koka masa halin da Arewa take ciki na matsin rayuwa da harkar tsaro da sauransu. Ya yi magana cewa su je su nemi gwamnoni. Ya ka kalli wannan batu na tattaunawa da kuma batun da yana cewa su nemi gwamnoni, me hikimarsa ko dabararsa?
To, wataƙila ni zan ɗauki ya mai da su kan ba su da muhimmancin, kuma kusan ni ma ina da wannan tunani. Ai zuwan nasin ba zai rasa da firarraki da wasu mu suke ba, cewa kada ka ce mutum me yasa zai waje kaza aiki, misali aikin Kalba zuwa Lagos, sai in kai ka je da naka bai ma ba. To da yake kamfen mai Arewa ta bashi ajanda ya mata, da aka rantsar da shi, wace ajanda ta bashi ya yi? Ina fatan ka fahimce ni. Ai da ya ce su je su nemi gwamnoni, inda ina cikin tawagarsu zan ce musu, sai in ce masa aikinka daban, na gwamnoni daban. Abin da muka zo a kai shine harkar noma da harkar lafiya da harkar ilimi da harkar zirga-zirga na transport da harkar kaza da harkar kaza. Maganar da muke ita ce, yaya za a yi ka samar da asibitoci kamar yadda gwamnatin PDP ta baya ta yi, a kowace local government a samu asibiti wanda ta gina? Ya za a yi ka rayar da, ka farfaɗo da medical centers da ake da su da teaching hospitals wanda gwamnatin tarayya take da su, a faɗaɗa su? Mashinan da ba su da su sai an fita waje ake samun su, a samar da su. Likitoci da suke guduwa, a kawo wani tsari da zai riƙe su. Ya za mu noman rani a ci gaba da shi, ka faɗaɗa mana shi, musamman Hadejia River Basin, Lake Chad, Upper Benue River Basin da suke da kwata a Yola, Rima na Sokoto wanda yake can wajen na Niger. Ya za a yi ka faɗaɗa su? Ba za mu nemi jihohi, amma mu wannan ita ce ajandar mu a harkar noma, a harkar lafiya ga ajandar mu, a harkar ilimi ya za a yi gwamnati ta samar da malamai da kayan aiki a makarantun da suke jami'o'in da suke arewa, kuma su santa-santa su ce eh, mu Zaria ga abin da muke so ka girka mana, amma ba ka ce mana mu tafi mu nemi gwamnoni ba. Ajandar gwamnoni muna da ita, za mu je mu same. Sannan a harkar tsaro, in ka ce mu samu gwamnoni, wani gwamna ne yake da ɗan sanda ko soja ko DSS? Kai kake da shi. Saboda haka wataƙila fahimtar su yayi ba su fahimci wani ake yi ba, ko ba su je masa da ajanda ba.
Amma me yasa kullum ake kalubalantar ƙungiyar dattawan Arewa? Shin ba sa yin abin da ya kamata ne ko ba?
Wannan maganar na gaya ma, sun taɓa fito da tsari daidai irin wannan? Su je su bayi statistic na tsakanin Kano da Jigawa, in ka bi wannan belt ɗin wanda ya tafi Haɗeja, garuruka ne wanda duk damuna suke tashi, wani hasashen masu focus, in ka ga wannan ariyar ruwa bai ɗaga ta ba a bana, za a samu matsala, saboda focus ɗinsu duk yana cikin abin da ake damuna take harara. Wace ajanda suka je da ita ta irin wa'annan abubuwan? Ai shi shugaba abin da yake so, ka je masa ka ce kaza nake so, kuma ka fasara masa shi, kuma ka ce ga hanyar da kake ganin ba da shawara a yi shi. Misali wannan da na fasa masu, akwai buƙatar gwamna sai dai kawai a gaya masa za a faɗa da harkar noma.
Ya samar da wurare wacce nan da za ta je ta bace.
Amma ba wasu kuɗaɗe ya tura gwamnonin ba yake ganin idan an same su za a
A'a, aikin gwamna daban ai. Idan misali gwamnan suka yi akan ruwan sha, ya ce maganar ruwan sha ku samu gwamnoni ku, amma kun same su za mu taimaka musu. A bacci da aka yi masa a Kano na ruwan sha, ai ta ya samu gwamna kuma ya koyar da gwamnatin kuɗi kaza, kuma aka ce a bawa suka abun nan. Ai idan ka je masa da shi, da suka je da shi, wani za su ba da ɗari su ruwa su ɗan sanda.
Amma su ƙungiyar gwamna su da ta arewa ba sa tuntuɓa ne?
A to shi ne gaya ma ne wannan maganar da nake wata ilimi na zauna a gwamnati sama da shekara 30 ta siyasa. Ni na san haka, su kuma 'yan boko ne. Amma wannan abin da na fito ma da shi, sun yi wannan tsarin domin inda ni zai kalla ya ce ku je ku samu gwamnati. Aikin gwamna ne, riba bai yin nawa ne, gwamnatin tarayya ne. Wutar lantarki ta waye? Gwamnatin tarayya ce. Teaching hospital, medical center da orthopedic na waye? Su ce a ƙara musu orthopedic ɗaya ya yi kaɗan arewa. A yi guda ɗaya a wannan ya sunanta arewa ta gabas, a yi guda ɗaya a arewa ta tsakiya, a yi shi a Benin ko kuma a yi shi a Abuja. Shi kuma wancan a yi shi a Damaturu ko a yi shi a Gombe orthopedic hospital.